Abu Hurairah annabi yake cewa, annabi alaihi salatu wasallam yana cewa idza ra'aytum man yabi'u, in kun ga mai sayarwa a cikin masallaci, aw yabta'u, ko kuma mai saye, fil masjid, a masallaci, to fa qulu lahu, shi ma annabi ce ku gaya mishi cewa la arbaha Allahu tijarataka, kada Allah ya sa ma kasuwancinka albarka. Ku gaya mai yaji, in ya husata ku ce annabi ya ce a gaya, kai haƙuri da Allah, annabi ne ya ce a gai. Rawahu an-nasa'i, al-imam an-nasa'i ya rawaito wannan hadisi, wa Tirmizi, da al-imam Tirmidhi, wa hassanahu, kuma hadisi ne kyaukyawa. Saboda me? Qa'ida fa innal masajida lam tubna li hada, ba a gina masallaci dan ai kasuwanci ba. Da haka masu yin shafshaf ɗin nan, mutum yana shafshaf ya shigo masallaci ka ce wani dama yana son shafshaf, turo min ta 100, haramun ne, la ya juz, sai ka hita waje. Sannan kuma malamai sun tattauna cewa idan aka yi kasuwancin cikin masallaci, na ɗaya babu shakku cewa haramun ne, amma saye da sayarwa ta yi ko ba ta yi ba? Waɗansu malamai suka ce al'aslu fin nahyi shine mai yufidu tahrim, asuli a babin hani shine haramci. Sai suka ce annahyu kuma yaqtadi fasad, hani yana rosa abu. In an ce kada a yi aure iri kaza, to in an yi auren bai yi ba. Kada ku yi kasuwanci a masallaci, to saye da sayan bai yi ba, rusasshe ne, sai an koma an sake samu. Amma dan Allah yi ko ba a yi? Ana yi. Ko irin masu baron nan, mutum ya turo baro ya shigo masallaci, amma kuma a cikin masallacin yana sayarwa, wannan duk bai dace. An fahimci wannan? Haraba ai hukuncin masallaci ne a su. In za su yi sai su yi ta wajen masallaci, wajen harabar, yayi wajen harabar. Duk da harabar masallaci ba dukkan hukunce-hukuncen take zama ɗaya da masallaci ba, amma dai babin tijara asuli a wajen masallaci ya kamata a ce an yi shi. Shi yasa za a iya yi shaguna su kalli wajen masallaci. Ya ce faƙulu la arbaha Allahu tijarataka, ku ce ba mutumin kada Allah ya sa mai albarka a kasuwancin shi. To kyauta a cikin masallaci ba, to kaga ita kyauta ai ba kasuwanci bace ba, harkar cin riba bace, cin riba na duniya. Shi yasa a masallaci mutum ya tashi ya nemi sadaka ka bashi, wannan baya da laifi. Ko kuwa a masallaci kuka haɗu kana bin mutum bashi, sai ka ce biya ni, wannan duk ba matsala bace, tunda yanzu ba yanzu ne ake ƙulla yarjejeniyar kasuwancin ba. Annabi alaihi salatu wasallam ya taɓa jin mutane biyu suna ɗan jayayya a masallaci, ya rego ya ce lahiya, suna zancen bashi. Ɗaya ya ci kwalar wani ya sha kushe, ce yau dai ba za ka gusa nan ba sai ka ba da kuɗi. Shi ne annabi ya ce ma mai bashin ya mishi haka, ya ce ka yahe mai rabi, ya ce ka kuma je ka nemo mai rabi. Shi ke zan rigimar ta mutu. Shi wannan da yake shi ke da haƙƙin kuɗi, to ta yiwu wancan baya da abin ya yi mai tsanani, shi yasa ya gagara biya. To sai annabi ya ce a tausaya mai, a yahe mai rabi. To kai kuma tun da an yahe ma rabi, to yanzu baka da ragowar uzuri, je ka nemo rabin mutane ka kawo. To wannan sai nuna cewa yin afuwa da neman bashi a cikin masallaci, annabi alaihi salatu wassalam, yin afuwa ba matsala bace, ka karɓi bashin ka a masallaci ba matsala bace. Haka ɗaurin aure shi ma ba matsala bace, tunda asali duk da ɗaurin aure aqdu ne, ɗauri ne, amma ba kasuwanci ba ne da kuɗi haka. An fahimta? Abinda shari'a ba ta da shi ba ne a ce ba a ɗaura aure in ba masallaci ba, to a nan sai zan babin bid'a, saboda an ɗaura aure da masallaci, amma ta kama buƙata ta sa an ɗaura aure a masallaci, wannan baya da iskali. Ha saye da sai suwa an ce an hana shi a masallaci mala, ba wani dogon tafsiri. Wa an Hakim bin.